Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ki amsa min, kar na je na rikirkice, kin san dole sai da ke zan bar fargaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon shirin da muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdallah, wadda Ashibi Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, ni ce nake karanto muku. Idan mai sauraro yana biye da ni a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Ruma Sa'u ta ji Hafiz da Hajiya suna tattaunawa akan cewa lalle sai ta bashi ɗaya daga cikin 'yan matan da ke gidan, har ta yanke hukuncin bashi Ruma Sa'u, shi kuwa ya ce ya fi son Halima. To daga nan ne muka dakata, kuma za mu ɗora. Baya baya Ruma Sa'u ta fara ja a hankali a hankali sai da ta kai tsakiyar falon, kuma ta sa gudu yayin da wani kukan takaici ya ƙwace mata. Garden ɗin ta je ta tsuguna tana rera kukan mai matuƙar yawa. Ji take yau da Abdullan na nan da duk haka ba za ta faru da ita ba. Ta dafe ƙirji, jiki da ruhi na duka naka ne Abdallah. Kai kaɗai ne namijin da na yi wa ajiyar kaina. Ta ƙara rushewa da kuka sai da ta yi mai isarta, sannan ta goge fuskarta ta miƙe da sauri, tana ji ci gaba da zamanta a gidan ma yanzu haɗari ne. Ta fice da sauri tana waiwaye kamar wacce ta bar ɓarin jikinta a gidan. Haka ta fita ta soma bin bango tana share ƙwalla, tana ƙara waiwayawa lokaci zuwa lokaci. A ranta tana tunanin mugunta da Hajiyan ke shirya mata. Gara ma ta bar gidan gaba ɗaya ta huta. Gashi Allah ya taimake ta sun canja gida, kuma bata faɗa kowannensu ba. Sai dai ta ƙudirce za ta dawo duk ranar da ta ga Abdallah, don sam bata ji daɗin yi wa mutum kamar Alhaji ƙarya ba. Hanyar gida ta nufa, sanda ta zo daidai restaurant ɗin nan ɗan sau ya sauke ta, ta fito tana kallon gurin. Take wani tunani ya faɗo mata a ranta, sai ta ɗan daburce ganin mutane da yawa. Gurin babba ne kuma da alama mai gurin na da customers da yawa. Hakan ya tabbatar mata abincin gurin na da daɗi. Wata ma'aikaciya ta gani da uniform ta ce, "Don Allah manaja nake nema." Yarinyar ta kalli Ruma Sa'u sama da ƙasa. Ƙarara ka san wahala ta bayyana a tattare da ita, amma duk da haka kyauta na nan. Da yatsa budurwar ta yi mata kwatance, Ruma Sa'u ta ja hasbunallahu sannan ta nufi hanya. Tana tsaye sai zirga-zirga yake da waya a kunnen shi kamar umarni ake bashi. Ruma Sa'u ta dake a ranta ta ce, "Kar ki karaya." Sanda ya juyo sai da ya tsorata saboda ganinta a tsaye, sai kuma ya haɗe rai. Ruma Sa'u ta gaida shi, da ƙyar ya amsa, sai ta samu kanta da daina jin tsoro sam, ta soma kwararo mishi bayani game da neman aikin da take yi, kowane iri ne. Kallon ta yayi tun daga sama har ƙasa kamar yana kallon kashi, sai kuma ya ce, "Is this the proper way to get a job? Are you illiterate?" Ya yi mata turanci ne da gayya don ya ɗauka ba ta ji. Ai kuwa nan Ruma Sa'u ta sauya harshe. "Sorry sir, I just dropped by. You can explain the formalities. I will complete them all." Mamaki ya tsaya yi, take ya ji ta burge shi, ya sanar da ita sai ta rubuta takardar neman aikin tukunna, sannan a bata form ta cike, su haka tsarin su yake. Ruma Sa'u ta aminta da tsarin su, ta koma gida ta tsara application letter kamar mai neman aiki a wani babban kamfani. Kashegari ta yi wankanta ta fita ta je ta kai mishi. Ba kaɗan ba ta burge shi yadda ta zuba grammar kuma ta yi rubutun precisely. Dan take ya tambaye ta wani irin aiki take so. Ruma ta ce kowanne amma banda girki, don shi ne bata iya ba. Hakan ya sa ya saka ta a matsayin waitress don ya ga za ta tarbi customers da kyau. Daga nan ta cike form ta yi submitting, zuwa next week kuma za ta fara aiki. Sai da aka yi mata bayanin duk aikin nata, Ruma Sa'u har sujada ta yi ta godiya saboda sauƙin samun aikin da ta yi, kuma wannan aikin ya fi rashin wahala a ganinta tunda bata fara ba. Haka Allah ya sa dama maji roƙon bayan shi. Ruma Sa'u ta soma aikinta a restaurant, tana iya ƙoƙarinta wajen faranta wa customers rai. Albashin Ruma bai da wani yawa, amma bata ɗaga hankalinta ba. Ta yarda komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Kullum a gajiye take dawowa gida liƙis. Su Hajiya Lami kuwa bayan sun gama haɗa makircinsu ita da Hafiz, suka tsaya tsimayin zuwan Ruma Sa'u, amma har rana ta yi bata zo ba. Wanda tun da suke tare bata taɓa makara ba. Haka har ranar ta ƙare Ruma bata zo ba, ko Halima ma sai da hankalinta ya tashi. Aiko suka shirya zuwa gidan su Rumaisa har da Halima. Sai dai da suka je a kulle suka tadda shi, suka tsaya dukkan su cirko cirko. Wani yaro da ya zo wucewa ne ya sanar da su ai masu gidan sun tashi. Ran Momi kam ya gama ɓaci, ita da ta so ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Ga kawar da Hafiz daga idon su Maryama, ga ribar zaman shi a matsayin ɗan Alhaji. Duk da har yanzu ya ƙi ɗora shi kan harkar shi ko ɗaya. Halima a nata ɓangaren kanta ya ɗaure, ta rasa dalilin da ya sa Ruma ta ɓat ɓat babu ko sallama. Haka kawai take ji babu daɗi a ranta, kamar Ruman ta yi rashin wani abu a sanadin tafiyar da ta yi ta bar gidansu. Halima na ji kamar Ruma Sa'u ba ta yi wani abu ɗaya da ta ce ta yi ba ta tafi, kamar akwai sauran abin da za ta ƙarasa. Tun Momi na neman Ruma har ta haƙura ta daina, don Ruma har asibitin da ake duba su Daddy ma canzawa ta yi. Yau ta kama Asabar ne weekend, Ruma Sa'u ta tara wanki sosai da na Momi da na Daddy da nata. Haka ta fito da su tsakar gida don ta samu ta yi. Sai da ta ɗora girki, duk da ba iyawa ta yi ba, don ma tana koya a restaurant ɗin. Yau Ruma ba ta da aiki saboda a sati za ka ɗauki rana ɗaya ne a weekend. To saboda ta yi wanki ya sa ta ɗauki yau. Gidan a share yake tas, gidan kuma ya yi shiru saboda Momi da Daddy duk suna ɗaki, kowannensu na fama da jikin shi. Haka ta soma wankin nan masu yawa, babu abin da take tunawa sai Abdallah. Ta tuna sanda ta je gidansu ta tarar ya yi wanki mai yawa, za ta taya shi, ya tsame hannunta ya ce, "Wanki ba na irin ku ba ne." Bata ankara ba ta ji hawaye na sulalowa kan fuskarta. Yau gashi ita ce za ta yi wankin, rayuwa ta yi juyi da ita mai wahala. Ta durƙusa a gurin ta tsame hannayenta, ta buɗe tafukan hannunta tana kalla, ƙwalla na ɗiga a kansu. Haka hannuna suka koma, da ko kewa ce zai ɗebe min. Abdallah, kana ina ne ya Abdallah na? Zuciyarka ce ke kiranka, zuciyarka na neman ka. Yana tsaye a balcony ɗin yana kallon tsayin ginin da yake ciki, hannun shi riƙe da cup da lemo a ciki, jikin shi na sanye da shirt sai tirikwata wando, sumar kanshi na tashi saboda iskar da ke fulfulawa. Wani ƙarin speed da zuciyar shi ta yi ne ya sa shi sakin cup ɗin hannun shi nan ƙasa, yayi saurin dafe ƙirjin shi. Da sauri, "Rumaisa, Rumaisa," ya furta. Sai ya sulale ƙasa ya tsuguna yana haki. Hannun shi ɗaya ya dafe ƙirjin shi, ɗaya hannun kuma cikin rashin sa'a ya luma shi cikin tarwatsatsen glass cup ɗin. Take ya farfashe ya fara jini, ya ɗauki hannun da sauri sannan ya kalli hannun a hankali ya furta, "Rumaisa." Wani sanyi Ruma Sa'u ta ji cikin ranta, duk wata kewar Abdallah da take sai ta kau. Nan take ta ji kamar an ƙara mata ƙarfi. Ai kuwa ta hau wankin nan babu ji babu gani. Sai take picturing moment ɗinsu da Abdallah kamar wacce ke kallon fim. Haka ta yi ta gama wankin nata da nishaɗi fal ranta, tana ji kamar ta ga Abdallah ne ma. Sanda ta sanya kayan ita kanta tsayawa ta yi tana kallon, wai ita ta yi dukkan wannan wankin? Don har sai da ta kai makwabta saboda nasu gidan ya cika har soro. A ranta ta ce, "Na ji a jikina baka manta ni ba Abdallah, kana tunani na a duk inda kake kai ma." Abdallah na zaune kan farin bed ɗin shi. Ya miƙe ƙafa ya jingina bayan shi da jikin bed ɗin, ya shiru haka ya lumshe ido. Hannun shi da ya ji ciwo ɗazu an nannaɗe da bandeji fari. Tunanin Rumaisa kawai yake yi, ina zai ganta, me ke damunta, a wani hali take? Kawai sai ya ji gaban shi ya buga da ƙarfi, ya rintse ido sai hawaye. Wani yanayi mara daɗi ne ya ziyarce shi, kamar zuciyar tashi na cikin wani hali. Ya sauke kanshi ƙasa kurum tsayin lokuta da yawa, sai kuma wayar shi ta yi ringing. Bai buɗe idon shi ba, ya jawo wayar ya sa a kunne, don already ya san mai kiran shi ko da bai buɗe ido ba. Cikin murya mai sanyi da kwanciya ta ce, "Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Amir." Abdallah ya ɗan ja numfashi kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya amsa da, "Amin ‘yar ƙanwata, ya exams?" Ya faɗa kamar bai son yin maganar. Halima ba tare da ta lura da yadda muryar shi take ba, ta ce, "Yau na gama yaya, sai kuma jiran result." Ya ce, "To madalla, ya mutan gida?" Ta ce, "Kowa lafiya." Cikin damuwa ta ce, "Ya Amir, tun kwanakin baya nake neman wayarka amma wataran bata shiga, wataran kuma baka ɗauka ba. I have a lot to tell you." Cikin ‘yar damuwa ya ce, "Halimatu, yanzu kaina ke min ciwo. Zan kira ki zuwa anjima." Ai kuwa ta ce to, dan ta san bai son yawan takura. Yana cewa baya son abu take ƙyalewa. Suka yi dropping call ɗin at once. Abdallah ya bi wayar da kallo, nan ya sake jin zuciyar shi ta yi rauni kamar akwai wani abu daban. Su Hafiz kuwa tun sanda aka nemi Ruma aka rasa, ya tada bori shi fa ba haƙura zai yi ba, dole Momi ta bashi wata tunda Ruma ta ɓace. Momi kam sai share shi take, hakan yasa ya sha alwashin yau babu abin da zai hana shi wa Alhaji maganar. Da yake tun jiya yana gari, sai dai shi bai san Ruma ta gudu ba. Suna zaune a dining dukkansu suna cin abinci. Hafiz ya yi gyaran murya ya ce, "Daddy." Ya amsa da "Na'am son." Hafiz ya ce, "Daddy, dama so nake." Sai Momi ta yi saurin cewa, "Ba na ce maka za ka je karatun ba?"
Da ka bari ma ai zan yi mai maganan da kaina. Na ga jiya jiya ya dawo. Wani mugun kallo Hafiz ya mata, ta haɗiye sauran maganar. Daidai kammalawa cin abincin Daddy kuma wayar shi ta yi ringing, ya miƙe ya fita don amsa wayar mai muhimmanci. Momi ta miƙe ita ma ta bar gun. Hafiz ya biyo ta da sauri ta soma zazzaga. Kai wani irin daƙiƙi ne, baka da lissafi sam. Baka yi tunanin idan kai ɗan Alhaji bane su ma yaran shi ne? Baka ga babu aure tsakaninku ba? Shafo ƙeyar shi yayi da tsantsar takaici kawai sai ya fice ya barta. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta bi shi da kallo tana wani shu'umin murmushi. Momi ta yi wa Alhaji ƙarya cewa ai Hafiz ya ce yana so ya yi karatu ko kuma ya samu business ya dinga yi. Alhaji ya ce ki bari zan yi tunani. Ya Amir ya kira Halima nan take sanar da shi zuwan Hafiz gidan da yadda Ruma Sa'u ta kawo shi da kuma tafiyar da ta yi bata yi wa kowa sallama ba. Haka nan Amir ya ji shi sam bai yarda da wannan tatsuniyar ba, amma ya zai yi tunda an ce ɗan Alhaji ne. Hakan ya ƙara tuna mishi da Ruma Sa'u da zoben da ya taɓa bata na mama kawai. Sai ya ji kamar labarin ya yi kama, amma sai ya kau da tunanin ya ci gaba da karatun shi don shi ne future ɗin shi. Ruma Sa'u yau ta tashi da zazzaɓi mai zafi a jikinta. Yanzu sun kusa aƙalla watanni 7 a Kano, kuma jikin Daddy babu abin da yake in ba gaba ba. Haka ma Momi, don bata taɓuka komai, yanzu maganar ma ta zame wa Momi jidali. Addu'a kullum Ruma take yi, gashi albashin nata bai isa su. Suna magana ne sosai, abin sai haƙuri. Duk da zazzaɓin da ke jikin Ruma Sa'u bai hana ta fita ba, ta je gurin aikin duk da bata da wani kuzari. Tana zuwa aka sanar mata yau boss yana neman ta. Haka ta lallaɓa ta je ta same shi a ofis, yana zaune yana latsa-latsan wayar shi. Yayi wankan shi cikin sutura mai kyau, ya nuna mata kujera ta zauna. Ruma Sa'u ta kasalance ta gaida shi, shi ma ya amsa yana ƙara ƙare mata kallo. Takarda ya tura mata, Ruma Sa'u ta karɓa tana kalla. Takarda ce ta ƙarin albashi da ƙarin matsayi. Ta zama ita ce babba cikin ma'aikatan. Wani daɗi ta ji da ya saka duka zazzaɓin jikinta tafiya. Ta kalle shi ba tare da ta san sanda dariya ta suɓuce mata ba. Nan beauty points ɗinta suka lotsa, shi ma yayi murmushi. Nan ta dinga godiya kamar ba za ta daina ba, har sai da ya ce ya isa haka. Ruma Sa'u ta yini cikin annashuwa mai ɗimbin yawa. Ko a mafarki ba ta taɓa expecting abun farin ciki irin haka ba. Lalle boss ɗin nasu ya karrama ta da yawa. Ruma Sa'u aikinta take tuƙuru, ba ƙaramar yadda da ita boss ɗin nasu yayi ba, domin ko tafiya ce ta kama shi yana barin komai ne a hannun Ruma Sa'u. Ita Ruma ta mai da hankalinta sosai, take kula mai da restaurant ɗin ta kowane fanni. Ko girki aka yi sai an kawo ta ɗanɗana tukunna a sakar wa customers. Haka kowane ma'aikaci tana kula da shige da ficen shi daidai gwargwadon iyawarta tana yi. Albashin Ruma Sa'u ya ƙaru wanda ya bata damar siyan abubuwan amfanin cikin gida. Yanzu bata yin girki, iyakarta ta taho da shi daga restaurant ɗin. Da safe ne kawai take yi. Koyaushe idan Daddy ya dubi Ruma ya ga irin ɗawainiyar da take yi da su sai ya yi ƙwalla. Ba shi da wani buri yanzu da ya wuce ya warke ya kula da duk wasu buƙatunsu. Alhaji Abdallah ya ɗora Hafiz kan harkokin business ɗin shi na garin Kano kawai. Bai nuna mishi komai ba, yana so ya fara gwada shi ne tukunna ya ga jajircewar shi da mai da hankalin shi kan aiki. A hankali kuma sai ya dinga buɗe mishi wasu abubuwan. Momi ta gargaɗi Hafiz kan ya mai da hankali, ta haka ne za su samu abin da suke so yadda ya kamata. Hafiz kuwa ya sha alwashin ko ta ƙarfi ne sai ya mallaki Halima, kuma zai mai da hankalin kamar yadda Momi ta buƙata for now. Hafiz yanzu koyaushe busy yake, bai samun lokaci sosai. Ita kuma Halima ko da yaushe tana updating Amir kan al'amuran da ke faruwa a cikin gidan. Sai dai Amir yana so ya ga wannan yarinyar da ta kawo Hafiz, yana so ya ji gaskiyar al'amarin da labarin sosai. Bai yadda cewar Hafiz ɗan Alhaji ba ne, ya dai bar wa zuciyar shi hakan. Idan ya dawo gida sai ya yi bincike, wanda ko dawowar tashi ba ta yanzu ba ce. Satin Ruma Sa'u 8 a gurin aikinta, abokan aiki suka haɗa mata makirci. Dama mafi yawancin haushinta suke ji kan yadda daga zuwanta boss ɗin nasu ya bata babban matsayi har da account. Aka haɗa baki da wasu ma'aikata don a yi mata sharrin satar kuɗin restaurant. Ai kuwa sun ci nasara, saboda ranar ma Ruma Sa'u bata samu zuwa aikin ba. Azababben ciwon kai ta tashi da shi tun safiyar ranar. Ko ya ta yi motsi kan zai sara, ba ta da damar sunkuyawa. 'Yan yaran maƙota ne suka taya ta da wasu ayyuka cikin gida kuma suka siyo mata magani. Haka ta yini ranar a kwance, ga hidimar Daddy da Momi, kowanne na jinyar jikin shi, babu isasshen abinci, ba ma da magani, ga zafin gari.
A tsakar gida ta baje, wani lokacin har hawaye ne ke fita ta idonta saboda tsananin ciwo da kanta ke yi mata. Sai da Ruma ta yi kwana 2 tana fama da ciwon kan kafin ya ɗan ragu ta san inda take. To a ranar da Ruma bata zo ba, aka sanarwa da boss cewa Ruma fa tana mai wasa da guri, ta daina zuwa aiki sai ta ga dama, gashi kuɗaɗe na ta ɓata ba a san inda suke fita ba. Ai nan take ran shi ya lalace, ya harzuƙa, ya kamo hanya, tsayawa ya kallon restaurant ɗin, komai yana neman lalacewa a gaban idon shi. Nan da nan ya hau gyara kowane ma'aikaci, ya nutsu ya koma bakin aikin shi. Ya ji yayi da na sanin saka ƙaramar yarinya kamar Ruma Sa'u kan harkar business kamar wannan. Ai kuwa kafin ka ce mene an tsaftace ko ina, komai ya koma kamar da. Kashe gari ya zo, Ruma still bata zo ba, gashi lambar da ta bayar baya reaching, abin da ke ƙara frustrating ɗin shi kenan. Da bai zo ba haka za ta bar mai guri ya lalace a banza, duk ya rasa customers kenan. A ranar da Ruma Sa'u ta ɗan ji sauƙi ne, duk da akwai burbushin ciwon kan da ɗan jiri, haka ta shirya ta fita. Sai layi take a hanya kamar 'yar maye, tana yi tana dafa bango. Da ta shiga ma sai ta zauna tana mai da numfashi da ƙyar. Bata ankara ba ta ji tsawa a tsakiyar kanta wacce take barazanar tarwatsa mata kan. "Get out of here," ya faɗa a kausashe. Da ƙyar ta iya ɗaga kanta ta kalle shi da jemammun idanunta. Hawaye suka fito kaɗan suka sauka kan fuskarta. Sassauta muryar shi yayi ba kamar ɗazu ba, ya ce, "Dama haka kike Ruma, na yarda da ke, kin ci amana ta, kin bar min guri na ya lalace sai sanda kika ga dama shigowa." Tashi tsaye Ruma ta yi tana dafe kujera, ta kasa furta komai sai girgiza kai wanda ke ƙara ciwon kan nata. "Ruma, please ki fita, bana son ganin ki." Take hawayen suka gangaro kamar an hankaɗo su. Muryarta ba ta fita, tana dai girgiza mishi kai, amma sam bai tsaya jin komai ba, ya nuna mata hanya, tana dafa bango tana waige, haka ta fita. Jikin shi shi ma yayi sanyi sosai, yana ji kamar ya je ya ce ta dawo. Da ƙyar Ruma ta kai kanta gida, tana shiga kuwa ta faɗi a tsakiyar gidan tare da sakin wani marayan kuka. Ita yanzu ina za ta samu aiki kamar haka? Me yasa boss zai yi mata haka? Kwanaki 2 kacal bata zo ba, shikenan har ya kai a kore ta. Sassautawa da kukan ta saboda kanta da ta ji yana barazanar tsagewa. Jijiyoyin kan nata sun firfito, fuskarta ta yi ja musamman kan hancinta. Ajiyar zuciya kawai take yi, bata lura ba sai ganin Daddy ta yi a gabanta kan wheelchair. Da sauri ta miƙe ta rungume shi sosai. Sai wani sabon kukan ya taho mata, ta yi ƙoƙarin danne shi amma ta kasa, ta kuwa saki kukan gwanin ban tausayi. Daddy ya dinga shafa bayanta da numfashi mai lafiya a hankali a hankali har Ruma ta daina kukan, sannan ta goge ƙwallar idonta. Yinin wannan rana Ruma Sa'u a kwance ta yi shi, ta samu ciwon kan ya sauka, sai dai jikinta babu ƙarfi sosai don har zazzaɓi take ba mai yawa ba. Ruma Sa'u tunaninta ɗaya, yanzu ina za ta je ta samu wani aikin? Washe gari Ruma Sa'u ta tashi da ɗan ƙarfin jikinta bayan ta yi ayyukan da sun zame mata jiki, yanzu na gida ne. Ta yi masu Daddy sallama ta fita ba tare da ta san ina ta dosa ba. Haka ta ƙare yawonta ta dawo gida a gajiye liƙis ba tare da ta samu aiki ba. A haka sai da Ruma ta yi sati cir tana neman aiki, amma abin ya faskara har ta ƙosa ma da neman aikin. Gashi kuɗaɗenta suna neman ƙarewa saboda yawon neman aiki. Ranar wata Talata ta fito don neman aiki, wani gida ne babba mai kyau a ɗan gaba da su. Ta hangi dandazon jama'a a ƙofar gidan, da sauri ta ƙarasa don ganin me ke faruwa. Wata 'yar budurwa ta gani an yi mata wulaƙanci an koro ta waje, sai kuka take yi. Wata yarinya da ke gefen Ruma ta tambaye ta me ke faruwa. Yarinyar ta ce aiki take yi a gidan aka kama ta ta yi sata, shine yaron gidan ya yi mata cin mutunci, gashi matar gidan mai mutunci. Ruma ta taɓe baki tana Allah wadai da halin budurwar, sannan ta ce Allah ya kyauta ya shirya. Daga haka ta yi gaba abinta. Wani haɗaɗɗen coffee shop Ruma ta je, tana da Allah ya sa ta samu aiki. A hankali take takawa kamar mai tsoron ƙasa. Wurin receptionist ta je ta yi requesting ganin manaja. Receptionist ɗin ya kalle ta da murmushi ya ce, "Amma kin yi sa'a sosai, yau yana nan." Nan ya kwatanta mata. Yana zaune can gefe sai rubutu yake yi sosai. Ya duƙufa. Ruma Sa'u ta ƙarasa gurin shi da sallama, ganin musulmi ne. Ya amsa ba tare da ya ɗago ba. "May I sit?" Ruma ta yi requesting. "Yeah, sure, you may." Ya bata amsa, still bai ɗago ba. Ruma Sa'u bata wani damu ba. Bayan ta gabatar da kanta ta soma bayanin dalilin zuwan gurin neman aiki ne. Bai katse ta ba sai Da ya jira ta kammala sannan ya sauke pen ɗin shi ya ɗago. Sai dai yana kallon fuskarta suka haɗa ido, yanayin fuskar shi ya canza. Da farko da ɗan faɗa ya ɗago zai yi mata bala'i, amma da ya kalle ta sai ya ji sam ba zai iya ba. Kawai da idon shi yayi ga barin kallon ta, yayi gyaran murya kaɗan. "Miss Ruma, I'm very sorry to tell you. Here we have enough workers, we don't need extra." Ya faɗa cikin kwantacciyar murya. "But you can come after 3 months, insha Allah na miki alƙawari za ki samu aiki as a receptionist." Ruma ta ɗan yi murmushi kaɗan sannan ta yi mai godiya ta tafi. Ya bi ta da kallo har ta ɓace. Ruma Sa'u yau ta gama yawon ta bata samu aikin ba. Duk ranta a ɓace haka ta shawo kwanan layin su har ta wuce ta gidan ɗazu, kuma sai ta dawo da baya a hankali ta tsaya tana kallon gidan. Lokaci ɗaya aka wangale gate ɗin gidan. Fitilar mota ta dalle Ruma Sa'u gaba ɗayanta. Ruma ta sa tafukan hannayenta ta kare fuskarta saboda hasken da ke ƙoƙarin kashe mata idanu. Jin gunjin motar ya sa ta saurin kaucewa gudun kada a yi gaba da ita. Sai da ya zo daidai saitin da take tsaye sannan ya rage glass ɗin motar. Ruma Sa'u ta zuba mai idanu ganin halittar da Allah ya zuba a gun. Gira ya ɗaga mata sannan ya ce, "Of course I'm handsome. Don't go mad." Ruma Sa'u ta sauke idon ta ƙasa da jin haushin kanta saboda kallon da take mishi. Yayi dariya ganin yadda duk kunya ta ishe ta. Ya ja motar da ƙarfi ya tafi. Ruma Sa'u ta ɗago kanta a hankali ta bi motar da kallo, sai ta sa hannu ta rankwashi kanta. Ba taɓa jin kunya irin ta yau ba. Sai da ya ɓace daga ganinta sannan ta sauke ajiyar zuciya ta shiga cikin gidan. Mai gadin ta tambaya ko masu gidan na nan, ya ce mata eh, gurin wa ta zo? Ta ce hajiyar gidan. Ya bata izini ta shiga. A main falo ta same ta. Rantsatsen haɗaɗɗen falo ne da aka yi mai ado da kujeru maroon, sai ratsin black da ash carpet da sauran furnitures ɗin. Ruma Sa'u ta yi sallama, hajiyan ta amsa gami da juyowa, sai ta sakar mata murmushi da alama tana da fara'a matar. Ta bata izinin shigowa, Ruma Sa'u ta shiga ta zauna a ƙasa ta gaida matar, ta amsa da ɗumbin farin ciki. Ruma Sa'u ta ce, "Sunana Ruma Sa'u, ni ma a nan gaba nake kaɗan. Ɗazu na ga mai aikin ki da ta yi miki laifi aka kore ta, shine na ce in babu damuwa ko akwai aikin da zan yi." Wani kallo matar ta bi Ruma Sa'u da shi cike da ɗimbin tausayi, sai ta ce, "Yanzu ke ce za ki aikatau da ƙarancin shekarunki, ga ƙuruciya ga kyau?" Take kalaman matar suka tuna mata da rayuwarta ta baya, yadda take cikin daula da jin daɗi. Sai ta samu kanta da share ƙwalla, zuciyarta ta yi rauni. Hajiya ta tsaya tana kallon ta da tausayi, sai ta ɗago ta ta zauna kan kujerar kusa da ita, ta ɗan rungume ta tana shafa bayanta. Ruma Sa'u ta share ƙwallarta ta ce, "Na tuna wani abu ne. Kalamanki suka tuna min da rayuwata ta baya." Ruma Sa'u ta ba wa Hajiya labarin ta kaɗan, ba duka ba, yadda rayuwa ta sauya mata. Take ta ji wani tausayin Ruma ya kama ta, nan ta yi mata alƙawarin ba ta aiki. "Insha Allah komai zai wuce, ki daina damuwa, za ki samu aiki a nan. Gobe ki dawo." Ruma Sa'u ta ce, "Na gode." Daga haka ta fice. Daidai fitarta shi kuma ya cinno kan motar a guje har ya kusa bige ta. Ruma ta yi gefe da sauri, shi ma ya ja burki. Ji kake ki. Ruma ta rintse idonta saboda ƙurar da ya tada. "Da alama ba kya son lafiyarki, shi yasa kike hawa titi anyhow." Yanzu su biyu ne a motar. Ta gefen shi ta ce, "Yaya Khalid, dan Allah mu je mana." Yayi gaba, dama an wangale gate ɗin. Ruma Sa'u ta juya ta yi tafiyarta, sai da ta ɗan yi nisa ta juya ta kalli gidan ta ce, "Khalil." To mai sauraro, a nan ne za mu dakata cikin wannan littafi na Zuciyar Abdallah, sai kuma ku biyo mu don jin daga inda za mu ɗora. Aisha B. Nasir ce ta wallafa wannan littafin, ni kuma Hadiza Jinta nake karanta muku.
Eh, wai yaushe za ki zo in ganki ne, mafarki na ako yaushe naki ne.